Irin kasuwanci guda bakwai. Na farko, consistency ya fi zama intelligent, ma'ana wanda yake da jajircewa da jurewa kan abu ya yi wanda yake intelligent ne amma bai da juriya, bai da jajircewa kan samun nasara. Na biyu, failure, ma'ana faduwa. Failure is part of the success. Babu wani successful ɗan kasuwa wanda bai da failure story, ma'ana bai faɗi ba, bai sha wahala ba. Na uku kuma wa time, lokaci shine abu mafi muhimmanci da kake da shi. Ma'ana zaka iya creating more money amma ba za ka iya creating more time ba. So ka bawa time ɗinka muhimmanci kan duk abin da kake so ka yi. Na hudu shine kokarin sauyawa da zamani. Duk wani business da kake, in baka yi kokarin sauyawa da zamani ba, kai adapting da canje-canjen da zamani ya kawo, zaka hita out of business din nan baka ma lura ba. Duk business din da kake, kana buƙatar kai adapting. Lokacin da aka ce ga wani new technology, ga wani advancement wanda masu irin kasuwancin ka suke kokarin advancing, kai kokari ka follow lead. If not, zaka fita cikin business ba tare da kan lura ba. Na biyar daga ciki shine what? Yanayin mutanen da kai surrounding kanka da su a kasuwancin da kake, su za su yi determining yanayin success ɗinka in most cases. Mutanen da kai surrounding kanka, ya kasance ka surrounding da kanka da mutanen da suke kokarin sharing ma opportunity, kokarin nuna ma abubuwan da ya kamata ka yi don kai building kanka ko kai building wannan business din naka, su ne abubuwan da zaka ba wa muhimmanci, suna da muhimmanci sosan gaske. Na shidda, gane sirrin cash flow yana cikin abu mai muhimmanci. Cash flow shine ka san yanayin yadda kake samun kuɗi, yadda suke shigowa da kuma yanayin yadda suke hitar su. Akwai wanda rashin control ɗinsu na cash flow ne da kuɗin suke shigowa da yadda suke fita yana cikin dalilin da yasa suke koma broke immediately, saboda ba san za su yi tackling wannan ba. Wanne ne na bakwai ɗin? Kana iya dropping mana ko kina iya mana dropping ɗin shi a comment section yanzu haka. Allah samu dace.